Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 26 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Ƙarfe 4:30 ya farka ya miƙe zaune yana kallon ta, bargo ya jawo ya lulluɓa mata ganin kamar tana jin sanyi. Ya taɓa jikinta ya ji da ɗumi, ya kafa mata ido yana kallo, can ya manna mata kiss a kan forehead ɗinta. Ya miƙe ya shiga toilet don yin wanka, jallabiya ya zura jin an tada za a tada sallah ya fita masallaci. Yana dawowa ya shiga ɗakin ya zauna gefenta ya kuma taɓa jikinta ya ji ya fi ɗazu zafi. Kallonta kawai yake kafin ya miƙe ya fita daga ɗakin. Ɗakinsa ya yi knocking ya buɗe ya sami sisters ɗinsa suna ta bacci. Ya nufi gaban mirror ya buɗe a hankali ya ɗau allurar da zai ɗauka ya ɗau syringe ya rufe gun sannan ya fita ya koma ɗaki. Ajiye su ya a gefen gado ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan wanka ya fito ya zauna kusa da ita. Ya ɗaura hannu a forehead ɗinta a hankali ta buɗe idonta don hannunsa da ruwa a kai. Ƙoƙarin tashi zaune ta shiga yi, ya ɗago ta ya ce mu je ki yi wanka baby. Za ki fi jin daɗin jikinki. Bai jira cewarta ba. Ya tashi tsaye ya ɗaga ta ya wuce bathroom ɗin. Ba ta yi zaton za ta iya takawa ba don duk a tsorace take. Duk yanda ya so ya taimaka mata ta yi wankan ƙin yarda ta yi, hakan ya sa ya fito ya bar ta. Sannan ta yi wankan. Yana zaune a gefe ta fito ɗaure da towel ya bi ta da ido. Can ya miƙe ya fita. Kafin ya dawo har ta shirya riga da siket na atamfa ta kwanta. Riƙe da cup ɗin tea ya shigo ɗakin ya ajiye ya zauna a kusa da ita ya ce tashi ki sha tea sannan in miki allura don ba na son na ganki ba ki da lafiya. Da ƙyar ta yadda ta miƙe zaune ta karɓi cup ɗin tea ɗin. Tana gama sha ya ce allura, nan hawaye ya cika idonta. Babu yanda ta iya haka ta tsaya yi mata alluran. Ya kwantar da ita ya ce to ki yi ramuwar baccinsa. Ya kamata ki yi ramuwar baccin da baki yi ba. Ko kallonsa ba ta yi ba. Ya miƙe yana murmushi ya fita. Gun small mom ɗinsa ya shiga ya same ta zaune a kan darduma. Ya zauna a gefenta ya jira ta gama azkar ɗin da take. Sannan ya gaishe ta ta amsa. Ta ce jiya me yasa ba ku fita gaba ɗaya da Samha ba Aliyu? Ya kalle ta ya ce mom ai ba ta fiye son fita da ba ita shi yasa kuma tana ɗaki lokacin da muka fita. Ta ce yanzu ko don ka ga ‘yan uwanka sai ka janye mata Aliyu, wannan fa ba adalci ba ne. Da mamaki ya ce mom ba haka ba ne, yanda kika ganta haka take. Ba ka sanin abin da ya yi mata da wanda bai yi mata ba, miskilancinta ne kawai ya yi yawa. Ko magana ma sai ta ga dama wani lokacin take yi. Kawai sai dai ta tsaya tana kallon mutane. Ko da na ce ta bi mu na san cewa za ta yi ita ba za ta iya bin mu ba. Hajiya Mariya ta ce, ni dai ina gaya maka, idan ka cuci 'yar nan Allah ba zai bar ka ba. To wai idan baka dinga janta a jiki ba, wa zai yi hakan Aliyu? Ba ta da kowa fa yanzu sai kai, gwara kai gun mahaifinka kaɗai kake da matsala, ita kuwa duk duniyar nan yanzu ita da kai kawai take taƙama. Ya ɗan yi murmushi ya ce, na sani mom, kuma ina yin iya ƙoƙarina. Hajiya Mariya ta kuma taɓa baki ta ce, amma dai ai na ga ba haka kake mata ba kafin ka raba ta da iyayenta, ka fa kawo ta gida na gani. Duk baka san tana da muskilanci ba baka iya lallaɓa ta ba har ka raba ta da kowa nata. Dama namiji in dai ya samu abin da yake so gun mace to shi kenan. Kallon mamaki yake mata can ya girgiza kai ya ce no mom ba haka ba ne ba. Kawai dai baki fahimce ni ba ne. Kar ki ce haka please. Momi ni ba zan yi mata haka ba. Ni kaɗai na san irin wahalar da na sha a duniyar nan kafin na same ta. Don haka ina daraja ta fiye da numfashina ma. Momi ta ce, to kuma ka san da haka kake biye wa wannan sangartattun ƙannen naka kuke cin abinci, me ya hakan yake nufi? Har ta yi abinci ka biye musu su ƙi ci. Ya murmushi ya ce, Momi kin san fa mun daɗe ba mu haɗu ba, ba na son daga zuwansu na fara ɓata musu rai. Ni ma hakan sam bai min daɗi ba, amma kuma a hankali zan shawo kansu har su shirya da ita. Momi dai bata ce komai ba, kawai girgiza masa kai ta yi ta ce to ai shi kenan za mu gani. Miƙewa ya ce mom kenan, kin fi kowa sanin halina fa. Ta ce oho, na sani ko ka canja.
Dariya ya nufi ƙofa ya ce, "Ina nan a yadda kika san ni, mommy na." Daga haka ya fita. Ɗaki ya shiga ya ga bata ɗakin, ya fita falo ya ji ta a kicin, ya ƙarasa kicin ɗin. Dankali take ferayewa, ya durƙusa kusa da ita yana kallon ta ya ce, "Baby, da wuri haka, ba bacci na ce ki yi ba? Yaya jikin naki?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Da sauƙi, lafiya nake." Ya shiru yana kallon ta. Can ya ce, "Kin sa mom na zargin bana kula da ke baby, me yasa kike yi min haka ne? Ke ce da halinki a kowane lokaci sai ki dinga canjawa na rasa gane kanki." Ganin ko kallonsa ba ta yi ba ya karɓe abin feraye dankalin hannunta ya ce, "Ki bari su Ilham su zo su yi miki, ki je ki yi baccinki." Sai a sannan ta kalle shi ta ce, "A'a, zan yi da kaina." Ta karɓi wuƙar ta ci gaba da abin da take. Hakan ya sa ta a gaba yana kallo har ta gama ta miƙe tana kallon shi. Shi ma ya miƙe ya ce, "Sannu da aiki, baby." Ɗan murmushi ta yi bata ce komai ba, sai ya ji daɗin murmushin da ta yi. Buɗe ƙofar kicin ɗin aka yi, Khalisat ta shigo, ta langaɓar da kai tana kallon shi ta ce, "Good morning, bro." Ya ce, "Morning, kin tashi lafiya?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Ni yaya cornflakes nake so, ko akwai a nan?" Ya ce, "Baki gaishe ta ba." Ta cewa? Ya ce, "Antinki mana." Kallon mamaki take masa ta sake cewa, "Wace ce haka?" Ya watsa mata wani kallo ya ce, "Matata mana." Turo baki ta ta juya za ta fita, ya fisgo ta ya ce, "Ba ki da hankali, ina miki magana za ki kaɗa kai ki fita." Ganin babu wasa a idonsa ta ce, "Yaya, na yi gaisuwa fa da na shigo." Sama bata ko kalle su ba ta ce, "Ta gaida ni ai." Ya ce, "To ni dai ban ji ba, don haka yanzu yanzu nake son ki gaida ta." Kalisa ta ɗan kalle ta ta wani tsuke baki ta ce, "Good morning." Sake ta ya ce, "Yanzu yanzun nan ki fita, babu yara a gidan, don haka babu cornflakes." Juyawa ta yi ta fice daga kicin ɗin. Sama ta ce, "Sai ka fita ka siyo mata tunda shi take so." Ya ce, "To ke ki fita ki siyo." Ta ce, "Ni ba ni da kuɗin siyowa ai." Juyo da ita ya ja hancinta ya ce, "Ki yi amfani da kuɗinki idan kina da shi." Daga haka ya lumshe ido ya yi mata kiss kamar yadda ya saba. A kan idon Ilham lokacin ta shigo kicin ɗin. Sama ta tura shi ta juya musu baya ta ci gaba da abin da take yi. A taƙaice Ilham ta ce, "Good morning." Ya amsa mata ta ce, "Yaya, custard nake so idan akwai." Ya ce, "Kin gaida matata?" Kallon Sama ta yi a taƙaice ta ce, "Good morning." Ba tare da Sama ta juyo ba ta ce, "Ina kwana?" Ilham ta ɗauke kai ta ce, "Lafiya lau." Ya girgiza kai ya ce, "Breakfast take, don haka mu kuma babu yara a gidan nan, ba wani custard da za ki samu." Juyawa ta yi ta fita, ya kalli Sama ya ce, "Baby, bari na yi wanka." Daga haka ya fita daga kicin ɗin. Tana soya dankalin aka ƙwanƙwasa ƙofa. Ta rage gas ɗin ta fita. Khadija ce a tsaye a bakin ƙofa ta yi murmushi ta ce, "Sister Sama, good morning." Murmushi ta mayar mata ta ce, "Morning, Sister Khadija." Khadija ta ce, "Dama Ummi ce ta ce na zo na gaya miki kawai ki soya dankali da tea, za ta yi musu girki." Sama ta ce, "To shikenan." Daga haka Khadija ta wuce, ita kuma ta koma ciki. Cikin 'yan mintuna ta gama ta tsaftace kicin ɗin ta fito. Ɗakinta ta nufa ta shiga da sallama ta isa gun Hajiya Mariya ta durƙusa ta ce, "Ina kwana, mom?" Hajiya Mariya ta ce, "Lafiya lau, my daughter, kin tashi lafiya?" Ta yi murmushi ta gyaɗa mata kai ta miƙe ta ce, "Bari in sa miki ruwan wanka, mommy." Hajiya Mariya ta ce, "To, Allah ya miki albarka." Ba a ɗau lokaci ba ta fito. Ta ce, "Na sa, mom." Hajiya Mariya ta ce, "To sannu, na gode." Daga haka ta miƙe ta shiga bathroom ɗin. Gyaran ɗakin Sama ta shiga yi, ta gyara gadon ta share ɗakin sannan ta yi mopping ta kunna turaren wuta ta fita. Ɗaki ta shiga ta samu Abu Turab zaune yana danne-dannen laptop ɗin shi. "Are you done, dear?" Ya tambaye ta. Ta gyaɗa masa kai ya ce, "To kin je kin gaida mom?" Ta ce, "Na je." Zaunawa ta yi a ɗan nesa da shi, ya jawo ta kusa da shi ya ce, "Sai kyau kike ƙarawa, baby." Janye jikinta ta yi ta ce, "Ba za ka siyo cornflakes ɗin ba?" Bai tanka ba ya ci gaba da danna laptop ɗinsa. Wayarsa ce ta yi ringing, ya jawo ya ga Ummi ce ke kiransa. Ɗagawa ya amsa sallamarta sannan ya gaishe ta, ta amsa ta ce, "Boy, clinic nake son ka je maybe nan da one hour." Ya ce, "To shikenan, mami." Ta ce, "Good, ya baƙi?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "To a gaida min su." Ya ce, "Insha Allah za su ji." Daga haka ya katse wayar. Tun da ya ɗau waya Sama ke kallon shi ko ƙiftawa babu, ya ajiye wayar hannunsa ya kalli agogo ya ce, "Ƙarfe 8 ya yi." Shafa kansa ya kalle ta, ganin kallon da take masa da manyan idanunta ya hura mata iska, sai a sannan ta ƙifta idon.
Ta ɗauke kanta da sauri, ya juyo da ita tana facing ɗinsa, ya ce mata, "Kallon me kike yi min haka, baby na?" Murmushi ta yi ta fara ƙoƙarin tashi. Ya ƙi ya sake ta ya ce, "No, sai kin gaya min ma'anar kallon." Dariya take son yi sai dai bata yi ba ta ce, "Ba komai fa, kawai kallon ka nake." Ya ce, "Ai idan baki faɗa ba abin da kike pretending ba ki so, yanzu ni kuma zan miki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa kawai kallon ka nake." Ya ce, "To me yasa kike kallo na?" Murmushi ta yi ta ƙi cewa komai, ya zame ɗan kwalin kanta. Da sauri ta ce, "A'a, zan faɗa maka." Ya ɗago ta hankali ya ce, "To faɗa." Ɓoye fuskarta ta yi a jikinsa, can murya ƙasa ta ce, "Kawai na ga kana da kyau ne shi yasa." Ya buɗe ido ya ce, "Tun da baki san ina da kyau ba sai yau, baby?" Ɗago kanta ta yi tana murmushi a hankali ta ce, "Eh, kawai hancinka ne da idanuwanka suke burge ni, sai kuma lips ɗinka." Bai ankara ba sai gani ya yi ta lumshe ido ta ɗaura a kan lips ɗin shi. A hankali ta zame jikinta daga nasa za ta miƙe, ya riƙo ta da sauri, murya can ƙasa ya ce, "No, ai baki gama abin da kika fara ba." Bata yarda ta bari sun haɗa ido ba ta ƙwace kanta ta ɗau ɗankwalinta ta fice daga ɗakin da gudu. Lumshe ido yayi yana murmushi. Can ya miƙe zaune yana shafa kansa. Sama na fita falo ta ga Ilham da Khalisat da Fatima a falon, ga kula ɗin abinci da Fatiman ta kawo wa su Ilham, har ta zuba waina da miya tana ci. Khalisat kuma na haɗa tea. Bata sake kallon su ba ta wuce kicin ta ɗauko plate da spoon ta fito, ta isa kusa da warmer ɗin abincin ta durƙusa ta buɗe. Tun daga sama har ƙasa Fatima ke kallon ta. Khalisat ta taɓe baki ta ɗauke kai. Ilham kam kallon ta kawai take. Ilham kam dama ko kallon ta bata yi ba. Sama ta gama ɗiban waina ta wuce kicin ta ɗebi dankali da ƙwai ta ɗaura a kan tire haɗe da wainar ta ɗaura a kan filas ɗin Lipton. Ta ɗauka ta wuce ta kai ma Hajiya Mariya. Fitowa ta sake yi ta ɗau bread da kayan shayi ta koma ɗakin ta ajiye. Hajiya Mariya ta ce, "Sannu Sama." Murmushi ta yi ta juya ta fita. Daidai fitowa Abu Turab riƙe da laptop ɗinsa. Bata bari sun haɗa ido ba za ta wuce ya ce, "Baby." Tsayawa ta yi bata juyo ba. Ya ƙarasa kusa da ita ya tsaya dab da ita ya ce, "Ko mu je clinic ɗin tare ne?" Kallonsa ta yi bata ce komai ba, ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, ko ba za ki ba?" Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Su mom fa?" Ya ce, "Ai ba daɗewa za mu yi ba. Ɗauko hijab ɗinki kawai." Ta ce, "To shi kenan. Ba ka yi breakfast ba." Ya ce, "Okay, to shi kenan, cup ɗin coffee kawai nake so. Sai ki ɗibar min chips ɗin." Ta ce, "Ummi ta kawo wainar shinkafa." Ya girgiza kai ya ce, "A'a, ki kawo abin da na ce miki kawai." Ta ce, "To shi kenan." Sannan ta fita falo. Ya koma ɗaki, har ta shiga kicin bata kalli inda suke ba. Ta gama haɗa masa abin da ya ce ta wuce su. Khalisat ta ce, "Ni wannan sab arniyar nan ko kaɗan bata burge ni ba. Tana ɗaga mana kai a gidan yayanmu." Fatima ta ɗan buɗe ido ta ce, "Arniya kuma?" Ilham ta tura cup ɗin gabanta ta ce, "Eh mana, Kiristan ce." Fatima da ke kallon su da mamaki ta ce, "Ban gane ba." Khalisat ta ce, "Okay, bai faɗa muku Kiristan ba ce ba? Kawai ta je ta yi tsafinta ta raba mu da yayanmu." Kamar za ta yi kuka ta ƙara magana. Har lokacin kallon su Fatima take kamar ba ta yarda da abin da suke cewa ba. Khalisat ta ce, "Ai kafin in bar gidan nan sai na nakaɗa mata duka sosai ma kuwa, kuma sai duk mun gaya mami abin da muka gani." A tare sama suka yi breakfast ɗin da Abu Turab, duk da dai da farko ta ƙi, amma sai da ya takura ta ta ci, ta zauna kusa da shi. Suna gamawa ya sa ta saka hijab suka fita. Sai da suka fara shiga gun small mom ɗinsa ya ce mata za su je su dawo, ta yi musu Allah ya kiyaye, sannan ya fito ya ɗau makullin motarsa a bedroom. Kallon su Ilham kawai suke yi har ya ƙaraso cikin falo. Ya yi ma Fatima kallo ɗaya ya kau da kai yana kallon ƙannen nasa ya ce, "Idan kun gama sai ku wanke duk abubuwan, ku gyara ɗakina, sannan ku wanke bathroom ɗin." Khalisat ta ce, "Yaya, ina za ka?" Ya ce, "Ba daɗewa zan yi ba." Ita dai Sama tana tsaye idonta a kan fingers ɗinta. Ido Fatima ta kafa mata kamar mai son gano abin da su Ilham suke faɗi. Khalisat ta ɗauke kai ta ce, "To shi ne ba za mu bi ka ba?" Ya ce, "A'a, ba yawo zan je ba, gun aiki zan fita. Kuma yanzu zan dawo." Daga haka ya kama hannun Sama suka nufi ƙofa. Suna fita Khalisat ta ce, Ni dai gaskiya ba zan iya controlling ɗin kaina ba. Tun da suka shigo reception ake kallon su, ya amsa gaisuwar nurses ɗin da suke ta gaishe shi. Ita ma ta gaishe su, duk suka amsa, daga haka ta bi bayansa. Duk suka bi su da ido. Wata nurse ce ta ce, "Ai ba mamaki, shi yasa gaba ɗaya duk matan da ke cikin asibitin nan baya kallon mu, saboda yana da kyakkyawar mata." ‘Yar uwarta ta amsa da cewa, "Eh gaskiya kam kin ganta kyakkyawa ce. Shi yasa yake mana kallo kamar wasu jakai." Wasu daga cikin nurses ɗin kawai suka yi dariya. Ofis ɗinsa ya kai ta, ya kunna mata TV da AC, ya isa gabanta ya ce, "Enjoy yourself, baby. Idan kin gaji da zama sai ki kwanta. Za mu ɗan shiga tiyata ne." Daga haka ya duƙa ya manna mata kiss a kumatu ya fice yana murmushi. Ya ja hancinta ya juya ya fita. Bai daɗe da fita ba ta miƙe ta isa kan bed ɗin duba mata masu ciki, ta kwanta tana kallon movie ɗin da ake yi a TV. Sai kusan ƙarfe 11:30 bacci ya ɗauke ta. Bata daɗe tana baccin ba ta ji ana shafa fuskarta, a hankali ta buɗe idonta ta gan shi a tsaye sanye da surgical clothing da hula, ya sauke mask ɗin fuskarsa, a hannunsa ɗaya riƙe da baby. Miƙewa zaune ta yi tana kallon bebin hannunsa, ta sauko daga kan bed ɗin da sauri ta zaro ido ta ce, "Wow, ai baby ne." Dariya ta bashi ya ce, "Eh mana, kina so ne?" Ta gyaɗa masa kai da sauri. Miƙa mata bebin ya yi, ta rasa yadda za ta yi ta karɓa saboda hannunta har rawa yake. Kallonta yake cike da tausayi, tunawa ya yi ita kaɗai ce fa ‘ya a gun mahaifanta gaba ɗaya, ba ta da wasu ‘yan uwa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ban san yadda zan riƙe ba, doctor." Jawo ta ya a jikinsa ya rungume ta tare da bebin. Sai a sannan ta iya wrapping ɗin bebin da hannunta, ita ma tana leƙa fuskar jaririn. Ya kai bakinsa saitin kunnenta, murya can ƙasa ya ce, "Ke ma kina son ki haifi naki bebin?" Kallonsa ta yi ba tare da ta yi wani tunani ba, ta ce, "Eh, ina so." Ya zaro ido ya ce, "Da gaske?" Jin yadda ya yi maganar ta kuma kallonsa, ganin irin kallon da yake mata, ta ɗauke kanta. Ya ɗaura hannunsa a flat tummy ɗinta yana murmushi ya ce, "Ke ma ba da daɗewa ba za ki haifa tun da kina so. Tun da haka ne yau da daddare ke ma za ki samu naki bebin. Amma mace nake so wacce za ta yi kama da ke." Da sauri ta ɗaga kai tana kallon shi daidai lokacin da aka buɗe ƙofar ofis ɗin Dr. Sharif ya shigo. Ta sakar masa yaron ta ja gefe. Dr. Sharif ya ce, "Oh, ashe tare da madam kuke, Aliyu." Abu Turab ya ce, "Ai kam cewa ta yi yau sai ta bi ni. Ba yanda na iya muka taho tare." Yana murmushi ya ƙara maganar. Dr. Sharif ya yi dariya ya ce, "Oh to, sannunki da zuwa madam, ya gidan?" Kanta a ƙasa ta gaishe shi, ya amsa da fara'a yana sake welcome ɗinta. Nan ya ɗau abin da zai ɗauka a ofis ɗin ya fita. Abu Turab ya kwantar da yaron, ta ƙarasa tana kallon shi ta ce, "Bacci yake ne?" Ya ce, "No, ba bacci yake ba." Za ta yi kiss ɗin yaron ne ya dakatar da ita, ya nuna mata lips ɗinsa ya ce, "Maimakon ki yi a nan ni za ki yi wa saboda ina yin kishi." Murmushi ta yi ta maƙe kafaɗa ta ce, "Ni ba zan iya ba." Har ya isa ƙofa ya juya ya ce, "Kar fa ki ce za ki ɗauke shi baby saboda ba ki iya ɗaukan baby ba." Kallonsa take kamar za ta yi kuka, ya danna dariyarsa ya dawo ya ce, "Yes mana baby, idan mun haifi namu ai sai in koya miki yadda ake ɗaukansa. Kina son ki yar musu da jariri ne?" Yana dariya ya ƙare maganar ta fashe da kuka. Ya haɗiye dariyarsa ya ja ta ya zaunar da ita a kan kujera, sannan ya dawo ya ɗau bebin ya iso gabanta. Ya sa mata shi a hannu ta karɓe shi tana murna, ya ce, "To kar ki tashi har in dawo." Ta ce, "To." Daga haka ya fita yana murmushi har ya dawo da wata nurse tana riƙe da yaron gam sai kallonsa take, da ganinta ka ga sabon shiga. Ya ce, "Sannu da aiki matata, kin yi ƙoƙari." Karɓar jaririyan ya yi ya miƙa wa nurse ɗin, ya ɗau allura da za ta yi masa ya bata sannan ta fita. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Gaskiya ina son yaron nan." Zaunawa ya yi kusa da ita ya ce, "To ba na ce za mu samu namu ba?" Miƙewa ta yi da sauri ya riƙo ta yana dariya. "Ke fa kika ce kina son babies." Ta ce, "Ni na mutane nake so." Ya ce, "To shi kenan, sai ki fara shirin son naki."
Ƙarfe 12 suka bar clinic ɗin, ya biya ta wajen saida abinci ya siyo take away. Bai son ta yi wahalar girki. Ga kuma waɗancan sakarkarin yaran ba za su yi ba. Yana gama fakin ya buɗe motar ta fito riƙe da wasu daga cikin ledojin, shi ma ya fito da sauran. Da sallama ya shiga falon, wanda ita ma da hakan ya bata mamaki. Suna nan zaune yadda suka bar su. Ga plate da cups ɗin nan sun yi breakfast a gun har lokacin Fatima na nan a cikinsu. A hankali ta ce, "Sannunku." Babu wanda ya tanka ta wuce ciki. Abu Turab na shigowa ya ajiye leda hannunsa da mamaki ya ce, "Wannan wani irin shashanci ne, kuna nufin tun ɗazu ba ku tashi ba kenan?" Kalisa ta ce, "Yaya hira muke." Wani tsawon da ya tsorata su ya daka musu. Fatima ta taɓe baki ta miƙe ta ɗau gyalenta ta wuce. Yana wani ɗaura fuska ya ce, "Kafin na ƙirga uku ba na son kowacce na ganta a nan wajen." Miƙewa Kalisa ta yi tana murguɗa baki ta ce, "To wai yaya?" Wani ihu ta saki ganin yayo kanta ta nufi ɗakin gun small mom ɗinsu da gudu. Ilham ta bi bayanta har ɗakin ya bi su. Duk suka yi bayan small mom ɗin tasu. A tsorace a fusace ya ce, "Mom, wallahi zan karya yaran nan a gidan nan idan ba su shiga hankalinsu ba. Wannan wani irin rashin kunya suke, idan ba haka ba kuma ni zan yi maganinsu." Taɓa baki ta yi ta ce, "Ni dai kar ku nakasa ni don Allah ku sake ni." Yana kallon Khalisat ya ce, "Fita ki kwashe kwanukan nan ki wanke su yanzun nan." Saukowa ta yi daga kan gadon da sauri ta nufi ƙofar ta fita. Ya ce, "Ke kuma ki tashi ki share gidan gaba ɗaya ki yi mopping, sannan ku biyu ku shigo bedroom ɗina ku gyara ko ina da ina a ɗakin nan." Tashi Ilham ta yi ita ma tana raɓe-raɓe ta fice da sauri. Ya ƙarasa ɗakin ya zauna ya gaida small mom ɗin tasu ta amsa ta ce, "Ina saman?" Zai yi magana sai ga ta ta shigo. Ta isa gaban Hajiya Mariya ta durƙusa ta ce, "Sannu da gida mom." Hajiya Mariya ta ce, "Yauwa Sama, har kun dawo kenan." Ta gyaɗa mata kai. Miƙewa Abu Turab ya fita bedroom ɗinsa ya shiga ya yi wanka ya sauya kayan jikinsa sannan ya fito ya wuce ɗaki. Kwance ya ganta ya ce, "Kin gaji ko baby?" Cikinta ta nuna masa ya zauna a gefenta ya ce, "Me ya faru?" A hankali ta ce, "Ciwo yake min." Ya ce, "Ciwo kuma?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Ta ina?" Ta nuna masa gefen cikin. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To shi kenan, kar ki damu. Amma ai yana maki hakan ko?" Ta gyaɗa masa kai ta ce. Ya matsa kusa da ita ya duƙa daidai kunnenta ya ce mata, "Kar ki damu, za ki samu sauƙi." Daga haka ya juya ya fita daga ɗakin. Bayan la'asar Sama ta fito don ɗaura dinner. Yana zaune da su Ilham a falo gaba ɗaya hankalinsu na kan laptop. Ya bi ta da ido har ta shiga kicin, can ya miƙe ya bi bayanta. Ilham da Khalisat suka kalli junansu ba tare da a tare suka taɓe baki. Ya rungume hannayensa yana kallon ta ya ce, "Me za ki yi baby?" Ta ce, "Abinci zan ɗora." Ya ce, "Ki bari su Ilham su yi. Suna zaune kawai babu abin da suke yi." Ta ce, "A'a, zan yi da kaina. Kawai ni yanzu lafiya ƙalau nake jin kaina." Juyawa ya fita, ya koma gun ƙannen nasa ya ce, "Shi kenan, kallon ya isa haka, ku tashi ku shiga ku girka mana dinner." Khalisat ta zaro ido ta ce, "Dinner kuma?" Ya ce, "Yes, ko breakfast kika ji na ce?" Bata ce komai ba ta ɗauke kai. Ya ce, "Ko ba za ku tashi ba?" Ilham ta ɓata fuska ta ce, "To mu ba mu san me za a dafa ba." Ya ce, "Ku shiga ku dafa duk abin da kuka ga ya dace." Haɗe rai ya yi ganin sun ƙi tashi ya ce, "Gaba ɗayanku duk wacce ta sake ta shigo hannuna ba za ta ji da daɗi ba, kuma a yau ɗin nan sai kun bar gidan nan." Ba shiri duk suka miƙe. Ya nufi kicin ɗin suka bi bayansa. Khalisat har da hawayenta yana shiga kicin ɗin ya janwo Sama suka fita. Kallon mamaki take masa ta ce, "Me yasa haka doctor?" Ya ce, "Na ce ba za ki yi girkin ba." Daga haka ya ja ta ya komar da ita ɗaki. A can ɓangaren Raquel kuwa, ta yi zaune ta yi tagumi tana kallon bokanta da yake zaune a gabanta. Bibiyan dai sai gyare-gyaren zama take don ta gaji da zaman. Sun fi awa ɗaya zaune a gaban bokan har lokacin bai ce komai ba. Bokan ya ɗago kai daga ƙarshe ya nisa ya ce, "Raquel." Mahaifiyar Sama ta gyara zama da sauri ta ce, "Na'am father." Ya girgiza kai ya ce, 'Yarki za ta dawo, sai dai ba ita kaɗai za ta dawo ba. Rakel na ƙiƙƙifta ido ta ce, "To ita da wa, Father?" Ya ce, "Ita da jikokinki za ta dawo." Kallon Sara ta yi a rikice ta ce, "God forbid." Nan da nan idonta ya kawo ruwa, cikin raunin murya ta ce, "Jikoki kuma?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ni dai na shiga uku, na gama lalacewa a rayuwa, amma yaushe ka ga dawowar nata?" Ya ce, "Wannan kuma sai mu bar wa Jesus sani." Ta kuma rushewa da kuka ta ce, "Ya zan yi da raina? Wannan ‘ya ita ke nan gare ni, ni kaɗai na san abin da nake jin rashin Rebecca. Na yi kwanciyar asibiti ya fi so a lissafa. To ‘ya'yan uban wa kenan za ta taho min da shi?" Ta kuma rusa wani uban kuka ta ce, "Amma Allah ya isa tsakanina da musulmin nan, ya cuce ni, ya cuce ni." Bibiyan dai tagumi kawai ta yi, bata ce komai ba. Bokan ya girgiza kai ya ce, "Ni dai na tabbatar miki da cewa ‘yarki za ki dawo, sai dai za a ɗau lokaci mai tsawo, kuma Allah bai nuna min lokacin ba. Sai dai ina son ki sani cewa akwai sa hannun ‘yan uwan mijinki a lamarin nan. Wasunsu kuma sun san inda take." Rakel ta share hawayenta da sauri tana zaro ido ta ce, "'Yan uwan mijina kuma?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "Ai kuwa ‘yan uwansa su uku ne suke raye yanzu, daga Sara sai wata Maryam da ke Kaduna, sai yayarsu da ke Ghana. To wace a cikinsu za ta cuce ni haka? Na san Sara ba za ta cuce ni ba." Sai ta kuma fashewa da wani irin sabon kuka ta ce, "Sai dai algungumar musulman nan Maryam, kai ni na ma san ita ce. Amma Allah ya isar mini tun a duniya." Sara ta ce, "Ki kwantar da hankalinki sista, in har Maryam ce sai ta yi nadama a kan abin da ta aikata. Ni dama tun da na ji musulma ce matar nan kwata-kwata ta fice min a raina. In har ta san inda Samantha take ta bari muke ta garari a cikin garin nan muna shan wahala, ba za ta bar duniya ba za ta mance ba." Rakel na share hawayen fuskarta ta ce, "Ni yanzu boka wani aiki nake son kai min don Allah." Ya gyaɗa kai ya ce, "Faɗi me kike so." Ta ƙara gyara zama ta tsuke fuska a natse ta ce, "So nake ka min addu'a wanda zai sa Samantha ta yi ta dana sanin bin musulmin da ta yi. So nake ka sa shi ma musulmin ya mayar da rayuwarta wata wulaƙantacciya da ita. So nake ka sa ya wulaƙanta ta sosai fiye da yadda ake tsammani a rayuwa." Tana huci ta ƙare maganar. Bokan ya ɗan jinjina kai ya ce, "Wannan abu mai sauƙi ne ai." Ta ce, "Sai dai fa kar a yi wanda zai sa in rasa ‘yata, kawai dai a ɗan wujijjiga ta ne don ta dawo gida. Sannan wannan jikan da ka ce za ta taho min da su, ka yi duk abin da za ka yi kar ya iso duniya." Daga haka ta buɗe jakarta ta fito da kuɗi mai yawa ta ajiye masa tana godiya. Bibiyan ta ce, "To shi ɗan iskan a haka za a bar shi kenan?" Rakel ta yi murmushin mugunta ta ce, "Jira ‘yata ta dawo gare ni ki ga abin da shi kuma zan yi mishi." Daga haka ta miƙe tsaye suka sallami bokan. Suka fita daga gidan. Da daddare Abu Turab na zaune tare da small mom ɗinsa a ɗaki ta ce, "Gobe fa za mu koma Haidar." Ya kalle ta ya ce, "Gobe kuma mom?" Ta ce, "Insha Allah." Ya marairaice mata ya ce, "Ai ina tunanin sati za ku yi a nan." Ta harare shi ta ce, "So kake Kanal ya ɗau hanyar Yobe don ɗauko yaransa ko?" Murmushi ya ce, "To mom, su koma su sai ki yi sati ɗaya." Ta kuma hararsa ta ce, "Aikin sai in bar maka kenan?" Ya ɓata fuska ya ce, "Mom, to sai yaushe kuma?" Ta ce, "Ranar da ka je Kano to shi kenan." Murmushi ya kuma yi bai ce komai ba. Can ya ce, "To amma da yamma za ku tafi ko mom?" Ta ce, Sai mu isa kuma can da yaushe?" Ya ce, "Sai in biya muku flight kawai ku tafi." Ta ce, "No, da safe mu za mu wuce. Aliyu, kar ka damu, zan dawo wani lokacin." Bai kuma cewa komai ba, sai dai ya ji har ya fara missing ɗin mom ɗin tasa da sisters ɗin nashi. Sun jima suna hira, daga bisani ya yi mata sai da safe. Kusan ƙarfe 12 bedroom ɗinsa ya buɗe ya ga sisters ɗinsa har sun yi bacci, ya rufe musu ƙofa ya wuce ɗaki.
Ita ma Sama har ta yi bacci. Ya kashe wutar ɗakin, ya kunna AC, ya cire jallabiyar jikinsa, ya isa kan gadon ya zauna a gefenta yana shafa fuskarta. A hankali ta buɗe idonta. Ya matsa dab da ita ya ce, "Haka muka yi da ke?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Doctor, bacci fa nake ji." Kwanciya ya a gefenta ya ce, "To yi baccinki, my wife." Juya masa baya ta ya jawo ta jikinsa a hankali. Da asuba yana dawowa daga masallaci ya tarar har ta tashi, ya zauna a gefen gado ya ce, "Baby, yau fa su mom za su wuce." Ta ce, "Yau kuma?" Ya gyaɗa mata kai, ta langabar da kai ta ce, "Da wuri haka?" Miƙewa ya ce, "Eh, kawai yau zan ɗau hutu wajen aiki." Ƙarfe 9 mom ta gama shiryawa bayan sun yi breakfast. Su Ilham ma duk sun gama shiryawa. Sama ta bi Abu Turab bedroom ta ce, "Doctor, ni ban san me zan ba su Ilham ba." Ya juya ya kalle ta ya ce, sai kuma ya murmushi ya ce, "Kar ki damu, ni zan ba su a matsayin ki baby na. Laifina ne ba na baki kuɗi ko?" Ta ce, "To idan ka bani kuɗin ma me zan yi da shi?" Ya ce, "Ga irin abin da za ki yi da shi nan." Ba ta ce mai komai ba, ya ja hancinta yana murmushi ya ce, "To mu je mu kai su park ko?" Ko da suka fito falo, Khalisat ce kaɗai ya ce, "Ina mom?" Ta ce ta je part ɗin su Fatima. Ya ce, "Okay." Bayan kusan minti 15 Ummi suka taho tare da Hajiya Mariya. Sai kusan ƙarfe 10 suka bar gidan. Bayan ta ba Sama turarurruka masu yawa da ta haɗo mata har da na wuta, ta kuma yi mata nasiha don da ba ta shawarwari. Suna isa park Hajiya Mariya ta ce, "Aliyu, kayanka na boot, na mance ban faɗa maka ba." Ya ce, "To mom." Shi ya biya musu kuɗin mota duk yanda Hajiya Mariya ta dinga hana shi, sai da ya ba ƙannensa 10,000 10,000. Bayan sun karɓa ya ce, Sama ce ta ce a baku. Kallonta suka yi gaba ɗaya. Khalisat ta ɗauke kai haɗe da taɓe baki. Hajiya Mariya ta ja Sama ta buɗe jakarta. Ta ciro box ɗin ɗan kunne ta miƙa mata. "Ga shi daughter, ki saka a kunnenki. Sai na dawo wani lokacin, kin ji?" Sunkuyar da kai Sama ta yi. Hawaye ya cika idonta, ta ɗan risina ta karɓa cikin sanyin murya ta ce, "Na gode, mom." Hajiya Mariya ta yi murmushi ta ɗago kanta ta ce, "Kuka kuma Sama?" Girgiza mata kai Sama ta yi tana ƙoƙarin mayar da hawayen. Abu Turab da ke tsaye tare da su Ilham ya juya ya kalle su, ya yi murmushi ya ɗauke kai. Khalisat har ta fara hawaye ta ce, "Yayanmu, yaushe za ka dawo gida please?" Ya kama hannunta ya ce, "Soon, kar ki damu, ba da daɗewa ba zan dawo. Ku gaida min da Ramla sosai, ku ce mata na yi missing ɗinta sosai." Ilham ta fashe da kuka, ya zaro ido ya ce, "Ke a park ɗin ma sai kin yi mana kuka?" Jawo ta yayi ya rungume ta ya ce, "Kar ku damu sisters ɗina. Nan ba da daɗewa ba zan zo gida, kun ji?" A haka mota ta cika, Hajiya Mariya ta fara shiga sannan Khalisat da ke hawaye yana riƙe da hannun Ilham ta shiga motar don ta ƙi ta sake shi. Daga haka ya zame hannunsa sai kallon mutanen cikin motar suke yi. Ya ɗaga ma small mom ɗinsa hannu sannan ya juya ya bar gun. Banda kuka babu abin da Sama take yi. Motar na fara tafiya ta ɗaga wa su Ilham hannu. Yayansu suka kalla kafin su ɗaga mata hannu su ma. Murmushi ya bi motar da ido har suka fita daga park ɗin kafin ya juya ya buɗe front seat yana kallon Sama ya ce, "To kukan ya isa haka, shiga mu tafi." Tana shiga motar ya rufe ya zaga ya shiga mazaunin direba. Sai 11 suka isa gida. Yana gama fakin ya buɗe boot sannan ya fito, ita ma ta fito. Ya zaga ya buɗe kayan boot ɗin yana kallon jakar kayan da ke ciki. Kula ya ɗau kulan ya miƙa mata sannan ya fito da jakar ya rufe boot ɗin yana kallon ta ya ce, "Still kuka kike har yanzu?" Ɗauke kanta ta yi, ya yi murmushi ya ce, "To mu je ciki na lallashe ki ko?" Gaba ta yi ta bar shi a gun. Tana shiga falon ta ajiye kulan hannunta ta wuce ɗaki. Ta faɗa kan gado ta ci gaba da kukanta. A ɗakinsa ya ajiye jakar sannan ya shiga inda take. Ya kwanta a gefenta ya jinginar da kansa da nata ya ce, "So dai kike kawai in lallashe ki ko baby?" Miƙewa zaune ya ɗago ta ya fara kissing ɗinta. Tun tana son ƙwace kanta har ta ji ta takura. Tun tana ƙoƙarin ƙwace kanta ne har ta kasa.
Hakan ya sa ta haƙura. Aiko ya lallashe ta yadda ya kamata. Sai kuma ta buge da kukan shagwaɓa, daga shagwaɓan kuma sai bacci. Jin za a tada sallah azahar ya sa ya miƙe don har ya fara bacci shi ma. Ya shiga bathroom ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya fito ya gabatar da sallah a ɗaki don har an idar da sallah. Bayan ya idar ya koma ya yi kwanciyarsa. Sai kusan ƙarfe 3 Sama ta farka, ta kalli agogo sannan ta kalle shi. A hankali ta kai hannu fuskarsa, ya buɗe ido a hankali ta ce, "Ka yi sallah ne?" Jawo ta ya a jikinsa, ya lumshe ido ya ce, "Na yi mana baby, amma kin sa na yi missing ɗin jam'i." Ta buɗe ido ta ce, "Ni kuma?" Ya ce, "Eh mana. Saboda ke ne ya sa gaba ɗaya na manta." Rufe fuskarta ta yi. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 26.